To fa, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi zazzafan martani zuwa ga Adam A. Zango a kan rikicin da ake yi tsakanin Adam A. Zangon da kuma 'yan masana'antar Kannywood da kuma maganganu da ake yi akan matan na Adam A. Zango. Mawaƙin Rarara ya yi wannan zazzafan martani ne wanda martanin kuwa ya karaɗe shafin sada zumunta gabaki ɗaya a wata zazzafar hira da ya yi da shi da gidan jarida na DW Hausa. Na san duk wanda ya shigo cikin wannan bidiyo zai so ya ji cikakken wannan martani da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya aika zuwa ga Adam A. Zango da kuma jan hankali da kuma jan kunne da yawa mawaƙin Adam A. Zango akan wannan batu na cewa tabbas wanda ya taimaka ya kamata ya fito ya kare shi. Kamar yadda kuka sani dai, mawaƙi Adam A. Zango ya buɗe sirri mai ƙarfi wanda ya faɗi manya-manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood ɗin wanda ya taimaka ya siya musu motoci da kuma a lokacin ɗaukakar su. Ya ce kuma idan ba haka ba ne ba su fito su ƙaryata su ce tabbas wannan magana da ya faɗa ƙarya ne akan su, bai taimake su ba. Wanda bayan hakan ne mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya turo zazzafan saƙo. A yanzu haka za mu gaya muku cikakken jawabi da kuma abin da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya faɗa zuwa ga jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango. Adam A. Zango ya ce ya taimaki manya-manyan jarumai irin su Zainab Indomie da kuma Falalu A. Ɗorayi da kuma manya-manyan jarumai wanda wasu ba sai mun kama sunansu ba, domin ya kama sunayen manya-manyan jarumai da yawa a cikin masana'antar ta Kannywood wanda shi da hannunsa ya taimake su. Ya kuma ƙara da cewa idan ya sharri musu su fito su ƙaryata shi, su ce wannan magana da ya faɗa a kansu ba gaskiya ba ce ba, ƙazafi ne. Inda kuma kalaman nan da nan suka karaɗe shafukan sada zumunta, suka yi ta yawo guri-guri ana ta cece-kuce akan wannan batu da kuma maganganun da mawaƙin Adam A. Zango ya yi a tattare da wannan lamari. Bayan Adam A. Zangon ya yi wannan kalamai, nan da nan sai ga martani mai zafi a bakin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara inda yake cewa. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ce in dai tabbas Adam A. Zango yana jiran wanda ya taimaka ne ya fito ya kare shi idan an taɓa shi, to tabbas kuwa yana jiran gawan shanu. Domin kuwa a kowane ɓangare, ba a masana'antar Kannywood ba, ba a industry ba, ba a harkar fim da waƙa ba, babu wani mutumi da za ka taimaka ka ce lalle sai ya fito ya kare ka. Idan za ka taimaki mutum, kawai ka taimake shi saboda lillahi wa rasulihi. Domin kuwa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ce tabbas Adam A. Zango ko wannan hukunci da ya taka ba gaskiya ba ne ba, ba lalle ne wanda ka taimaka sai ya fito ya kare ka ba idan ana taɓa ka a social media ko kuma ana taɓa kimar ka ko kuma ana taɓa mutuncinka. Amma kuma mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ƙara da cewa tabbas shi kansa ya san Adamu A. Zango mutumin kirki ne, domin kuwa suna mu'amala da shi sosai da sosai, kuma sun yi mu'amala bai ga wasu matsaloli a mu'amalarsu da shi da mawaƙin Adam A. Zango ba. Amma kuma batun ka ce tabbas sai an fito an kare ka akan wannan kalamai da mutane suke ta cece-kuce a kanka da matanka, to tabbas ba gaskiya ba ne ba. Inda kuma nan da nan mutane da dama suka fara cewa tabbas Adam A. Zango sai ya kula da mutane wanda suke kusa da shi da kuma mutanen da suke yawan yin maganganu a kansa a social media. Mawaƙin dai ya fusata ne inda wasu kalamai suka dinga biyo baya, inda ya fasa ƙwai ya tona asirin matansa da kuma manya-manyan mutane wanda ya taimaka a cikin masana'antar Kannywood ɗin, daga baya suka zo suka watsa mai ƙasa a ido. Daga baya kuma bayan Adam A. Zangon ya yi wannan magana, manya-manya a cikin Kannywood ɗin irin su Ali Jita, Ali Nuhu, Abale sun fito sun yi magana mai ƙarfi, domin kuma Adam A. Zangon ya ji zuciyar shi ta yi sanyi ya koma ya goge bidiyon akan shafin nasa na TikTok. Amma dai a yanzu haka wannan cikakken rahoto da muka kawo muku shine yake trending a social media, sannan kuma ana ta murzawa ana ta tada ƙura tsakanin Adam A. Zangon da kuma wasu daga cikin masana'antar ta Kannywood. To mai sauraro, kai kuma me ra'ayinka a tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa World News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.
Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun kawo muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa.